Mu mining ba ta ɓata mana lokaci, sannan kuma mukan samu lokaci mai yawa da muke ambaton Allah a cikinsa da yawan mu. Ba na jin a yanzu akwai wata harka da take haɓaka tattalin arzikin Najeriya irin mining. Ba na jin akwai ta wallahi. Bisa ilimi muke wannan abun. Malamai muna jin takaici, muna baƙin ciki, sun ƙi kira mu su zauna da mu. Akwai wanda suke wawaye daga cikin mu waɗanda sun ɗau abin gaba gaɗi. In malamai suka yi magana sai su zage su, ba ma jin daɗi. Ba ma jin daɗi saboda mu ɗaliban ilimi ne. Amma muna so malaman nan a ce ko wani ne su kira in secret su kai shi gida su samu tutorial na wata 3. Yadda in hadisi ya zo wani ya ce ba sahihi ba ne, kake zuwa ka ɓata lokaci dan al'umma su gane gaskiya. Wannan harkar ina jin ta faɗi.
Mun wayi gari a jiya labari ya karaɗe ko ina cewa ta fashe muku. To amma wasu na cewa har yanzu ba su gane menene ya fashe ba. Tunda Allah ya sa ga ka, shin wani ƙarin bayani za ka yi wa al'umma?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ƴan uwa masu albarka. Barkanmu da wannan lokaci. To kamar yadda ka tambaya, da farko zan fara gode wa Allah subhanahu wataala. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra. Tabbas ta fashe kamar yadda ake zolayen mu da ta fashe, ta fashe, ta fashe. Kuma abin da ya fashe shine Notcoin, wadda an yi amfani da na'ura ta waya a kuma kan platform na Telegram. An fara shi daga 1 ga watan January na wannan shekara, kuma an gama shi 1 ga watan 4 na wannan shekara. An yi testing akalla daga watan Nuwamba ina jin zuwa Disamba, sannan aka fara live mining akan Telegram, aka yi shi na tsawon wata 3. Sauran shirye-shirye da aka yi na listing har zuwa ranar jiya da aka fara cire kuɗi ya ɗau akalla sati 2 zuwa sati 3.
Yaya shi wannan Notcoin ɗin yake?
Eh, abu ne da ake dannawa a waya. Za ka taɓa screen ɗinka, akwai some numbers da za a baka wanda za a na maka recording idan ka taɓa. Kowace rana akwai adadin da za a baka, in energy ka ya ƙare za ka bari ya ƙara regaining, sannan sai ka je ka ƙara taɓawa, sannan sai ka je ka ƙara taɓawa. Da haka ne aka tara abin, su kuma daga baya suka yi converting ɗinsa ya koma abin da ake cewa Notcoin. Da Notcoin ne, daga baya aka yi conversion ɗinsa ya koma Notcoin, kuma aka kai shi exchange inda ake exchanging abu ya koma a sa mai liquidity, shine a zuba mai kuɗi a kansa kenan. A converting ɗinsa ya koma USDT, kai kuma ka cire zuwa kuɗin da zaka iya amfani da shi a ƙasar ka.
Kenan ba kuɗi ne aka sanya ba a cikinsa?
Ba kuɗi ne aka sanya ba. Duk wanda ya ce maka ya sa kuɗi, to sai dai kuɗin da ya sayi data ya saka akan wayarsa. Kuma bana jin akwai wani mining a duniya da zaka yi shi ko shekara ɗaya kai kana yin sa ka ci 1 gig na data akan shi shi kaɗai, ba zai ci ma 1 gig na data ba. Saboda datan da ake ci bata kai ta kawo ba. Hasali ma kusan abin da TikTok yake ci da Facebook ya haura su abubuwan da ake akan wayar na wannan abun cin data.
Abin da wasu ke tambaya shine wai dannawar da ake ganin kuna yi su me ribar shi kamfanin Notcoin ɗin?
Eh to, wannan wani abu ne wanda zaka ce idan mutum ya tambaye ka, to kana iya bashi amsa da kai aiki aka ɗauke ka aka ce ka zo ka wani aiki a biya ka, sai ka je kake yin wannan aikin. Da haka after that, bayan na gama, me za ka yi da aikin da na maka? Bai dame ni ba. Baya kuma daga cikin haƙƙi dole sai na tambaya na ce me za ka yi da abin da na haɗa maka, ko me za ka yi da aikin da ka sa ni na yi. Kawai ni dai abin da ka ɗauke ni ka ce na maka aiki, bayan na gama kuma za ka yi rewarding ɗina, kuma na yi maka abin kamar yadda ka ce kuma ka yi rewarding ɗina. Kai dan haka abin zai maka amfani ko ba zai maka amfani ba, ni bai dame ni ba. Kuma abin da ya sa wani abu in ka faɗa a irin wannan wurin mutum ba zai gane basic concept na ilimin da ake magana ba, ba zai gane ilimin da ake magana a ƙarƙashin abin ba. Da haka sai dai wannan amsar zan iya ba kawai Bahaushe na cewa idan an ɗauke ni aiki na yi, to ba ni buƙatar sai na san wadda nawa aiki shi me zai da abin da na mishi.
Eh, abin da wasu ke cewa shine ana zargin wannan harkar taku tana mai da matasa ci ma zaune, ba sa mai da hankali wajen neman ɗari da kwabo na zahiri.
Eh to, duba da yanayin inda muke rayuwa, neman ɗari da kwabo ɗin na zahirin ya yi wahala. Samun sa ya zama aiki. Shi kuma wannan it is free, kuma it is offered to everybody. Kowa yana iya zuwa ya yi abin, da mai ilimi da wanda ba mai ilimi ba, da mai shekaru da wanda bai da shekaru. Da haka wannan ɗin ya fi wancan ɗin sauƙin samu. Kuma babu inda Allah subhanahu wata'ala ko kuma rayuwa ta hukunta cewa dole mutum sai ya gumi ya samu abin da zai rayu da shi. Wannan duk wanda yake da hankali ya san haka. Qur'ani ma kuma ya ba da shaida. Allah subhanahu wata'ala cewa wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Sai ya ce fa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tandiqun. Allah ya rantsuwa ya ce arzikin bayi kamar yadda suke magana haka yake ba su. Mawaƙi zai shiga studio just 4 minutes zai yi, amma sai a masa raising 10 million naira. Sai a mai raising 10 million naira akan ya je yayi wani live show ko yayi wani abu waƙa, ya shiga cikin studio yayi 4 minutes. Murya ce kawai ya amfani da ita. Me yasa ba a ganin sauƙin Hanyar samun shi sai wannan da matasa aka ga sun yi sha aka kuma suna samun alkhairi, suna samun abin da yake iya taimakon su. Kuma wasu suna yi ne suna ƙara jarin su a cikin kasuwa, wasu suna biya ma kansu kuɗin makaranta tunda akwai student a ciki. Sannan akwai lecturori na jami'o'i. Ko yau ɗin nan ko jiya, shugaban jami'ar Usman bin Fodio Udus ta nan gida Najeriya ya yi taro a event hall ɗinsa na makaranta. Ina da bidiyon ma a cikin wayana, in kana sha'awa nakan iya nuna maka ka gani, bai wuce sakan 30 ba. Ya yi appreciating student ɗinsa, ya gaya musu cewa yana congratulating ɗinsu ga wanda suka yi mining ɗin Notcoin. Sannan kuma ya ce musu ba fa tsayawa aka yi ba, akwai irin Tap Swap, akwai CS Coin, akwai Sidra, akwai Spy Network da har yanzu ana yin su, kuma su ma ana samun alkhairi a kansu.
Kenan ba gaskiya ba ne da wasu ke cewa harkar taku tana ɗebe wa matasa hankali daga neman ilimi?
Gaskiya ba gaskiya ba ne, dan majoritin waɗanda suka fi mai da hankali ma kusan 'yan jami'an ne, kuma suna yin karatunsu a cikin jami'a. Hasali ma na ce ma har da malaman jami'ar muna tare da su, wasu professors ne, wasu kuma doctors ne ma a cikin malaman jami'ar. Kaga an bar magana ma wai mai digiri ko junior lecturer ko wani abin da ya kama da haka.
Ya kake ganin kallon da ake yi wa 'yan crypto kamar wai masu yin kuɗi a dare ɗaya, ko a unguwa ga wani yayi mota lokaci guda sai a ce crypto ya faɗa?
To duk wanda ya faɗa haka tabbas bai san harkar ba, kuma uzurin da muke wa mutane wanda suka fi criticizing ɗin harkar ba su da ilimi akan ta, kuma sun saba ka'ida da Allah subhanahu wataala yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka yi magana ko kada ka tsayi akan wani abu wadda baka da ilimi akan sa. Like to me, ka kalle ni, since 2019 muke cikin wannan harkar. Tun daga Pi Network aka fara yi, shine farkon abin da aka fara yi mining ɗinsa akan waya. Har yau ɗin kuma muna ciki over ko close to 5 years a yanzu muna cikin harkar. Amma har yanzu ba mu samu abin da muke so 100% ba. Amma kuma like duk wanda ya kalli fuska na, ya kalli yadda nake misali, alhamdulillah, ya san ba a cikin wahala nake ba. Daidai gwargwado, alhamdulillah, abin da zan kashe na wuce yanzu na je na tsuguna gaban babana na ce ba ni kuɗin da zan kashe, ko na je ne mama na karamar murya, ko na kira wani a waya na ce ba ni kuɗi kyauta. Alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri da ita, ko da ba mai arziki yadda mutane suke faɗa da baki ba. Dan an ga wasu suna comedy, suna za su sai Kano, za su sai jirgin, za su zo su faɗan Dangote waye kaza da sauransu. Wannan suna yi ne for comedy, dan raha, su samu followers a TikTok, su samu followers a Facebook da sauransu. Amma wanda suke da basic concept na ilimin abun, su za a samu a yi magana da su. An buɗe challenge ga kowa, ga muna da manya-manyan influencers namu irin su Sunusi Danjuma Ali, akwai su Muhammad Sheka, akwai su Rabi Biyora, akwai su Barista Abdulhadi Isa Ibrahim, akwai su Ubaidullah Blockchain Technology da sauran wa'anda muke da su, wa'anda ba ma jin akwai wani cabinet na mutane da zai kira su a duniya mu je gaban su mu kasa yin magana don mu defend din abin da muke kansa a tsarin dokar ƙasa da kuma tsari na mu'amala ta zamantakewa da kuma addini.
Amma ban sani ba ko ka ji rahoton EFCC na cewar harkar ta koyi 'yan ta'adda na amfani da ita wajen hada-hada kuɗi.
Masha Allah, wannan korafin wannan harka tana taimakawa 'yan ta'adda matsala ce ta duniya. Challenge na duniya, ba Najeriya ce take fuskantar wannan matsalar ba. Duka duniya ce, kowace ƙasa ce take korafin cewa ana iya liquidating ɗin kuɗi ta hanyar crypto, tunda shi kawai wallet address ne, encrypting ne. In ka tura ba za a ga suna ko wani address ba ko wani abu makamancin haka. Da ka tura kuɗi ta wallet address ɗinka, sai dai a cikin ɗin wallet address ɗin, amma ba za a san waye mai abun ba. To wannan matsala ce ta duniya gaba ɗaya, ba iya matsalar Najeriya ba ce. Kuma United States ma ta buga ta buga wannan harkar a haka, ta haƙura, ta ƙyale ta, ta kasa. Akwai lokacin da ka kira ni a waya nake ce maka in na shigo zan zo mu magana. An samu approval na Bitcoin ETF. Bitcoin ETF, na manta full name ɗinsa, amma ko yanzu ka hau kai searching a Google zai baka Bitcoin ETF da America ta ba da approval na amfani da Bitcoin a kasuwanni, wanda zaka iya siyan sa a matsayin wata asset kamar yadda ake siyan gold a da. Yanzu haka akwai approval, duk wanda yake buƙata mai ilimi ne zai iya searching Bitcoin ETF na 2024 approval da aka bayar, zai iya samun gamsassun bayanai kowane irin turanci yake ji. SEC ta America, wacce ita take kula da wannan harkar gaba ɗaya ta duniya kaf, to sun ba da approval za a iya amfani da Bitcoin a sassan wasu kasuwanni na zahiri da ake amfani da su a cikin ƙasar America, wadda kuma America ita ce ƙasa ta farko a duniya da take amfani da cryptocurrency, sai Najeriya take binta ta biyu a yanzu a halin da ake ciki.
To kowane bayanin za ku iya gwamnatin Najeriya don wataƙila ta gamsu da abin da kuke yi, tunda ana ganin kamar ita gwamnatin tana ganin kamar akwai wani lulluɓi a ciki?
Eh, ita gwamnatin Najeriya abin da ake buƙata shine ta zauna da waɗanda suke harka. Ta zauna da waɗanda suke harka, tunda har yanzu ba mu taɓa ganin an kira wani masanin abin ba ya zo ya yi magana akan abin. Duk lokacin da muka ga an ɗauko wani ya zo zai yi magana, sai mu dinga mai dariya, saboda mun san bai san abin ba.
Dan koma da kai baya, lokacin da kace ana dakushe mutane a harka ta ilimi, akwai mining ɗin da muke yanzu ana ce musu ne learn and earn sunan su. Akwai move and earn wanda ya shafi ɓangaren lafiya ne ma, kusan WHO za a ce tana da hannu a ciki, sunansa Nurika App. Yana daga cikin wadda learn and earn ne, ana tambayoyi ne kusan abin da ya shafi ɓangaren lafiya, question and answers. In ka ansa za a baka point wadda ana sa ran nan gaba za a converting ya zama tokens, shi ma da za a yi amfani da shi. Sannan akwai Marina, shi ma wani application ne wadda shi ma learn and earn ne, ana tambaya ne akan development na zamani da ake samu na zuwan web3, sabuwar manhaja ta internet da aka samar, da kuma amfanin AI robot da ake amfani da su a wannan zamanin a yanzu. Ana baka ilimin su a kyauta, wadda bana jin akwai wata jami'a a yanzu da zaka je a baka basic wannan knowledge din a yanzu a baka shi. Bana jin akwai ta yanzu a Najeriya. Ko da akwai ilimin, to ba a karantar da shi.
Babban abin da yake watakila sanya wa mutane shakku shine batun asara da ake samu. A ce wasu sun gudu ko ta ɓace da wasu yi. Wani bayani da za ka yi domin rarrabe wa mutane?
To alhamdulillah, mining ba asara, a mining ba asara gaskiya, saboda mining ba kuɗin ka kake sakawa ba. Abin da ake asara shine platforms, su ma kuma platform akwai lokacin su. Da haka mining, duk wanda ka ji ya ce maka yayi asara a mining, sai dai in asarar lokaci zai ce. Kuma a mining ma waye mai asarar lokaci? Shine wanda zai zauna misali yana yi baya iya ambaton Allah ko istighfari ko salatin annabi ko wani abu da ya kama da haka. Amma duk wanda suke wayayyu, like to me, duk wanda suke tare da ni zai ga ko ina taɓa waya, wanda suke zaune da sun san cewa baki na baya shiru, ko dai tunani nake na nazari, ko kuma tasbihi nake yi, ko annabi nake wa salati. In na ajiye na kashe datan waya na, zan ɗau Qur'ani na karanta izufi ɗaya, izufi biyu, ko abin da ya kama da haka. Don haka mu mining ba ta ɓata mana lokaci, sannan kuma mukan samu lokaci mai yawa da muke ambaton Allah a cikinsa. Da yawan mu muna samun wannan time ɗin gaskiya.
Ya kake ganin hasashen da wasu ke cewa duk da haka dai haka tana barazana ga tattalin arziki?
To alhamdulillah, ka zo inda muke so ma ka zo. Ba na jin a yanzu akwai wata harka da take haɓaka tattalin arzikin Najeriya irin mining. Ba na jin akwai ta wallahi. Saboda at least a jiya ina jin Notcoin sun sa mai liquidity kuɗi aƙalla naira tiriliyan 1 ta Najeriya. Zaka ce naira tiriliyan 1 ta Najeriya shine $1 billion. $1 billion ya haura naira tiriliyan 1 ma, $1 billion. To idan ka raba wannan kuɗin, duk duniya ba garin da aka samu wannan kuɗin da yawa irin Kano, don ba wanda ya kai mu yawa a cikin yan mining din ma. A Najeriya ka ce an samu naira miliyan 500, to miliyan 200 Kano zaka cillo ta. Sauran state ɗin Najeriya kaf shine zaka raba musu wannan sauran kuɗin. Kuma da aka zo a yadda wasu ke ɗan zolaya da suna cewa jihi da aka rasa naman kaza da naman tsire a garin Kano da Balangu. Saboda me? Mutane sun ɗan koke, an ɗan jikkata su saboda an cire tallafe-tallafe, babu abubuwa a ƙasa, ba social amenities, ba abubuwa wadda gwamnati ta ɗan samu ko tsaiko ta samu ko ya aka samu dai bamu san me damuwar al'umma ba dai mutane suna cikin damuwa. Sannan wasu sun yi sadaka, an yi musu addu'a, sun taimaki yan uwansu. Akwai da na gani ya je ce tun da yake bai taɓa samun kuɗi a harkar nan ba sai jiya ya samu 713,000, ya siya babarsa maganin hawan jini. Sannan mai gidanmu da ya taimaka masa ya samu abin, ya ce zai ba shi kyautar wayansu kuɗaɗe. Sannan ya ce shi mahauci ne, zai ƙara jari a cikin kasuwarsa da sauran wasu abubuwa da ya ce zai. Don haka a jiya duk wanda yake cinikin harkar kayan more rayuwa ya san cewa an samu kuɗi a wannan garin, ko kuma wanda yake da wata harka dai wadda kuɗi suna shigowa, mutane suna yawan mu'amala da shi, zai san cewa an samu kuɗi. To kaga ashe abun ma da muke yi mu ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasar muke, tunda idan mun je an ba mu kuɗin nan, ba a naira ake ba mu ba fa, dan jarida ka gane, in dollars ake ba mu shi. Kuma ƙa'idar kuɗi, kuɗin da ake canzawa a karɓi wani, to shine kaga wulaƙantacce. Mu muna martaba naira ne, muna ɗaga darajarta, muna mutunta ta, ya sa muke zubar da dala sai muke karɓar naira. Da a ce wakilin 'yan ƙasar nan sun san cewa akwai inda za su je a karɓi dalar nan kai tsaye fa, ba lallai mu juya kuɗin nan fa ya koma naira ba. Za mu je mu amfani da shi ne in dollars, kaga mun ƙarasa naira a matsala. To amma mu muna kishin naira, muna santa ko muna so mu farfaɗo ita, mu tallafa mata, shi yasa muke canza dalar sai ta koma naira, sai mu zo mu kashe ta. Da haka su turawa ma muke ba su kuɗin su, mu ce ba nasu muke so ba, namu na gida muke so. Kamar yadda na gaya maka abin nan, duk wanda ya san wannan harkar bisa ilimi to ya san haka ake yin ta. Dumping ɗin dala ake yi, naira ma ake raising. Kuma ko da bankuna su sun san cewa jiya cewa kuɗi sun shiga bankuna, ko da bankuna su shaida ne cewa ana samun haɓaka tattalin arziki ne, ba wai kamar yadda ake cewa yana lalata tattalin arzikin ƙasa ba. Wannan magana gaskiya ba haka take ba. In ko mutum yana da ja a kanta, to ya tsaya ya nutsu ya bincike ya gani da shiga da fitar da kuɗi da shigo da kuɗi, wanne ne yake lalata tattalin arzikin ƙasa?
Yanzu waɗanne ne akan layi?
To, alhamdulillah, yanzu akwai abubuwa ga sunan zamu iya ce maka, to zan iya ce maka uncountable ne gaskiya. Sai abin da kawai duk wanda ka haɗa shi akwai abin da ya nutsu ya gamsu yake yi. Amma at least a wannan shekarar, a yanzu ko a watan Mai ɗin nan, akwai abubuwa guda biyu da ana iya samun kuɗi da su. Akwai wani airdrop, tunda kaga ma ba ma ka tambaye ni ma bangarori, akwai abin da ake cewa mining, akwai abin da yake airdrop, sannan akwai abin da yake akwai trading, sannan akwai investing. To duka wannan abubuwa ne fa wadda mun an tashi kuɗin goro ake musu, sai a ce musu crypto, kuma kowanne yana da haƙƙi a kanka ka bashi haƙƙinsa, amma an tashi sai a musu kuɗin goro gaba ɗaya sai a ce crypto. Don haka yanzu wanda suke kai, akwai airdrop da aka yi na DOF, yana nan, within next week ake tunanin za su yi launching ɗinsa insha Allah. Sannan akwai abin da ake yanzu, shine ma za ka ga yanzu mutane suka fi kama shi, dan yana daga cikin abin da in Allah ya da ana tunanin kuɗin da aka samu ma a Notcoin ma nafila ne, sai TapSwap ya zo za a yi farilla, ana ce masa TapSwap. Sannan kana shiga June.
Shi yaushe zai fashe?
Shi a 30 ga watan Mai ɗin nan, ba fashewa kama da fashewa yake yi. Muna tunanin za a yi boca wadda Notcoin ɗin an bar boca da yawa, waɗanda kayan sallar su bai yiwu ba sai sanadiyar Notcoin. Allah ne, Allah ya yawa da su. Wallahi a yau ɗin nan ina tohowa hanyar nan zuwa gurinka, mata ne guda biyu, na tura musu kuɗi aƙalla ya kai naira 540,000 da wani abu. Ɗaya na tura mata 330,000 da wani abu, ɗaya na tura mata 211,000. Allah shine shaida, nasiha da na mata nace ta cire 50,000 a ciki ta ba mijinta. Na ta in ta ga wannan fira ta sani. Ta jijjiga ta ji kamar ba za ta iya ba. Nace wallahi duk duniya ba wanda zaki ba wannan kuɗin Allah ya yarda da ke ya soki kamar sa. Nace ko mahaifinki kika bawa, wallahi Allah ba zai soki ba kamar yadda zaki ba mijinki. Bisa ilimi muke wannan abun. Malamai muna jin takaici, muna baƙin ciki, sun ki kira mu su zauna da mu. Akwai wanda suke wawaye daga cikin mu waɗanda sun ɗau abin gaba gaɗi. In malamai suka yi magana sai su zage su. Ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi, saboda mu ɗaliban ilimi ne. Amma muna so malaman nan a ce ko wani ne su kira in secret, su kai shi gida, su samu tutorial na wata 3. Yadda in hadisi ya zo wani ya ce ba sahihi ba ne, kake zuwa ka ɓata lokaci dan al'umma su gane gaskiya. Wannan harkar ina jin ta fatsari, saboda ita abu ce da take da alaka da halal da haram. Ta haka akwai amana akan malamai da su nemo yaran da suke wannan abun, su zauna da su, a nuna musu. Amma kowane malami hangen nesa yake wa abun da bin ruɗin mutane, sai ya zo ya yanke wa mutane hukunci, wanda kuma yana da sanin cewa
Abin da wasu ke tambaya shine ku to wace fatawar kuka kama, tunda malaman suna da shakku akai?
To mu da farko muna da madogara, akwai hadisi a cikin Riyadus Salihin, ba na buƙatar sai na faɗi shafi ko namba, duk ɗalibin ilimi ko malami ya san da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uka, kai kwaɗayi akan abin da zai amfane ka, wala ta'jaz, kada kai kasala, wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah. Wannan mashahurin hadisi ne, akwai shi a cikin Riyadus Salihin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa bayi cewa duk abin da zai amfane su a bisa duniyar su, matuƙar bai saba wa addinin sa da ya zo da shi ba, bai saba wa shari'ar ubangijinsa ba, sai shiga su yi shi kuma su yi da gaske, su yi da gaske, sannan su nemi taimakon Allah. Har a cikin hadisin yake cewa idan Allah ya kaddara wani abu wanda ba shi kaso ba, to sai ka ce qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala, sai ka ce haka Allah ya so kuma abin da ya so yake aikatawa. Da haka muna amfani da wannan dama mu shiga cikin duk abin da ya zo kuma muka ga babu wani abu na cutarwa ga addinin mu, tunda in ba mu ba akwai waɗanda ba mu ba za su shiga su yi. Kuma a yau kowa ya yarda da tattalin arziki ne ake cin nasara akan musulmai. Akwai menene in an ce za a yi sai a ce ba kuɗi, sai haka ta ƙi yiwuwa. To da haka mu in ba mu ba, waɗanda ba mu ba za su yi abin. Idan suka yi abin kuma wa'ila kaso mafi tsoka za su yaƙe mu da shi. To mu tunda muna da damar yi kuma abin nan bai saba wa shari'ar mu ba, ina magana ne da wanda suke da jin yaren addinin cewa duk wanda yake jin abin ya saba addinin, ba ja baya zai dinga rubutu a Facebook ko yana shiga wuraren da ya kamata ya isar da saƙon yana faɗa ba. A'a, kiran mu zai yi, sai ya ce mu nuna masa ta yadda ta zama ba haram ba, sai mu nuna masa. Ko kuma ya ce mu nuna masa ta yadda abin ya zama halal, sai mu nuna masa. Don haka wannan magana ce wadda dunkulalliya ce, a nan ba za ta fasfasu ba, a taɓo kaza, a taɓo kaza, a taɓo kaza. Akwai haram a ciki sosai, amma kuma sai kana da ilimin da zaka iya tantance mai kyau din da mara kyau din. Da haka muna buƙatar ƙofa buɗe take, kamar yadda mai gidana yau ya faɗa, na jiran sa ma ya ɓaci sosai. Barista Abdulhadi Isa Ibrahim mutumin Bauchi ne, yana duk wanda yake da shakku, ko ɗan boko ko malamin addini, ƙofa a buɗe take, ya nemi zama a zauna da shi. Ko in public za a saka kyamara, wallahi ya kira za a zauna da shi. Ba ma buƙatar wai sai mun shirya fa an ba mu kwanaki wai an ce mu je mu shirya. A'a, ko a hanya ka gan mu ka tare mu ka ce mu defending wannan abin da muke, za mu defending wallahi. Ba a je kan barista ba, to me insha Allah, insha Allah in dai hankali na na jikina, to.
To in Allah ya da zan iya defending din wannan harkar ba tare da na taka ka tsaye da ni kawai ka ce man kan ne taku ko ɗaya in baka amsa abin da aka tambaye ni, wallahi zan baka da izinin Allah, insha Allah rabbi.
A ƙarshe, batun fargaba da wasu ke na asara da ake samu, me za ka rufe da shi?
To fargabar asara gaskiya ba a mining ba ne. Fargabar asara, kamar yadda na gaya maka, shine a platform ake samun wannan fargabar asara gaskiya. Sai kuma masu yin trading, shi kuma wannan wani ilimi ne daban mai zaman kansa, wanda kamar yadda na gaya maka, mu a nan jihar Kano Allah ya albarkace mu da mutane masana wanda suke da jama'a a kasan su da yawa. Akwai irin su Rabi Biyora kamar yadda na gaya maka, su Muhammad Kinkash, akwai irin su Muhammad Sheka da sauran waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan space ɗin, wadda su na fi gani dai sun fi shahara a Facebook, tunda ni ƙarfi na gaskiya ba Facebook ba ne, a WhatsApp ne da sauran group groups na Telegrams. Da haka muna ba al'umma shawara, duk wanda ya ga yana da Android, to wallahi ba ta da wani amfani a wurinsa sama da ya zo ya shiga wannan harka bisa ikilasi kuma da kyakkyawan niyya, ya tambaya ya ji meye mai kyau, meye mara kyau. A shirye muke, muryoyinmu suna zaga ko ina don wayar da kan mutane. Dan in ba in mining bai cira ta ba ma, Facebook, TikTok da sauran wasu abubuwa za su zauna ka ɓata lokacin ka, wakila wani ma ya shiga ya saba ma Allah ko abin da ya kama da haka. Abin bai amfani ka a duniyar ka ba, sannan kuma a lahira kai zai maka matsala. Muku wannan muna jin aranmu da izinin Allah, bisa ikilasi muke yi, bisa kyautata da kyakkyawan niyya da jin nutsuwar cewa in Allah ya yarda, Ubangiji ya yarda da abin da muke yi na harkar neman da muke yi. Kowa da hanyar da yake so Allah ya azurta shi. Mu wannan shine tafarkin mu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya azurta mu ta wannan hanya, tunda bai ce dole sai mun yi gumi mun sha wahala zai ba mu arziki ba. Muna fatan Ubangiji ya sauƙa mana arzikin mu, ya sa mana albarka cikin abin da muka samu. Duk wanda yake sana'a da sauran abubuwa, Allah subhanahu wataala ya bashi arziki mai albarka, ya kuma ƙara wannan ƙasa ta mu albarka. Wannan gidan rediyo, Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaga shi, ya sanya masa albarka, ya taimaki ma'aikatan cikinsa, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da basira. Allah ya taimaka mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.